Wuce lokacin da wani zai zo yana mulki a jihar Kano ya dinga rushe dukiyoyi da kadarorin al'umma ba bisa ƙa'ida ba, da sunan wai yana ƙwato ma talaka 'yanci. So wannan kuskure ne, kuma ni na fito na yi magana, na ƙalubalance su. Hassada ba namu ba ne ba. Maganar an yi ma abu, an yi ma abu, su shi kenan Kwankwasiya ba za su zama masu yafiya ba, ba za su zama mutane waɗanda in an musu abu za su iya dannewa su yi haƙuri ba, tunda Allah ya riga ya ba da nasara. Eh to, Malam Sharfaɗi, abinda mutane nake so su fahimta a nan shine mu dai mutanen Kano mutane ne wanda Allah ya riga ya ba mu 'yanci. An wuce lokacin da wani zai zo yana mulki a jihar Kano ya dinga rushe dukiyoyi da kadarorin al'umma ba bisa ƙa'ida ba, da sunan wai yana ƙwato ma talaka 'yanci. So wannan kuskure ne, kuma ni na fito na yi magana, na ƙalubalance su. Hassada ba namu ba ne ba. Maganar an yi ma abu, an yi ma abu, su shi kenan Kwankwasiya ba za su zama masu yafiya ba, ba za su zama mutane waɗanda in an musu abu za su iya dannewa su yi haƙuri ba, tunda Allah ya riga ya ba da nasara. To amma tunda suka ce wannan abin za su yi, ka san addu'ar wanda aka zalunta Allah baya barinta. An je an fito da mutane da mata da 'ya'yansu da mai gida, ana ƙoƙarin a tozarta shi, a rushe masa dukiya. Ina so a nan nake son in ja hankalin talakawan jihar Kano, musamman 'yan uwana talakawa, mu cire hassada a cikin zukatanmu game da masu kuɗi. Da talaka da mai kuɗi duka Allah ne ya halicce mu. Kuma ba lallai ne dan ka ga mutum da arziki ka ce wai wai ai ɓarawo ba ne ba, baka san hanyoyin da ya bi ya samu kuɗinsa ba. Ni nan a nan Sharfaɗi mutum ne wanda ina da sana'a akalla ta fi guda 10 wacce nake yi, ba wanda ya sani, kuma kowace ina samun alheri daidai gwargwado. So babu yanda za a yi a sa an saka mutane siyasar gaba da juna, ƙiyayya wa masu kuɗi wanda bai kamata ba, da sunan wai siyasa. Wannan ba siyasa ba ce ba, wannan neman haɗa fitina ne a jihar Kano, wanda yanzu gashi abin yana nema ya shafi talaka. Me ya shafi talaka? Yau jihar Kano da me muke dogaro da shi? Da kasuwanci ne. Yau in aka rusa kasuwanci a jihar Kano, mutanen jihar Kano ba su da wani abu da za su iya yi. Kuma gashi nan burbushinsa ya fara faruwa, saboda yanzu Kano ta tsaya cak kwari da duk inda aka je aka yi wannan rusau din, muna gani gashi nan a social media, duk 'yan kasuwa kuka suke yi, saboda an ruguza, ana nema a ruguza kasuwanci a jihar Kano. Ba na jin akwai gwamnan da zai fito daga jihar Lagos a ce wai an samu irin wannan matsalar ya je yana rushe wa mutane inda za su ci abinci. Yanzu shagunan da aka rushe na masallaci guda 500 ya ishi a ba 'yan jihar Kano mutum 500 su yi aiki a gurin talakawa, sai an ninka mutum 1,000 ko 1,500 wanda za su samu aiki. Akwai wanda za su zo gurin su dako su samu. Saboda haka an zo da gurɓatacciyar siyasa jihar Kano, wanda mu ba za mu ci gaba da zama a cikin wannan yanayi na wannan siyasa ba, tunda mu ba a haka muka ɗauki layin siyasa ba. Mun ɗauka layi ne wanda za a zo a taimaki al'umma kuma a ajiye gaba a gefe. Yau duk wanda aka zaɓa a jihar Kano, babu ruwan Allah da tambayar kawai cewar ai yan APC kan mulka ko yan PDP ko yan APGA. Idan Allah ya tashi kama Abba, zai kama shi ne ya mulki jihar Kano gabaki ɗayanta. Babu magana wai wane ya yi ni wane bai yi ni ba, ba haka ake siyasa ba. So ni ina ganin wannan hanya ce ta ruguza jihar Kano, wanda idan an ruguza jihar Kano, dama a Najeriya banda Lagos sai jihar Kano. A ce Yarabawa sun fi mu dabara, sun fi mu tunani. Yau ka ɗauki mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, tun da ya ci zaɓensa, wanda ya fara kaiwa ziyara ma gwamna ne na Rivers na PDP, don ya gyara alaƙarsa da duk sauran jam'iyyu. Ba fitina ya zo yi da mutane ba, ya zo ne ya taimaki ƙasa, ya taimaki 'yan ƙasa.
Amma gashi na an ce yana ta dakatar da makusantan tsohon shugaba Muhammadu Buhari.
Eh to ai duk wanda aka samu da wani laifi wanda bai kamata ba, ai dole shugaban ƙasa ne ya dakatar da shi.
To wai yanzu kana nan a
In an samu in an sa
kana nan a dawowar da kai cikin Kwankwasiyar ko kuma a'a ka raba kafa?
A ni yanzu gaskiyar magana, Kwankwasiya har sai sun je sun gyara zukatansu tukunna. Dan ni ba na hassada kuma ba na yi wa kowa hassada. Kuma ni ba zan ci gaba da zama a cikin mutanen da suke hassada da masu arziki ba. Duk wanda ka gani da arzikinsa, Allah ya ce halittarsa.
Amma wani zai ce menene abin hasada in sun ce a dawo da mutanen Kano wuraren da mallaka?
Talaka in Talaka idan bai ba Allah ba, babu ruwan Allah da shi. Ina daɗa kira ga al'ummar jihar Kano, talakawa ɗan uwana, mu koma zuwa ga Allah.
Duk abin da za mu nema, mu nema a gurin Allah. Kar ka ɗaura mai kuɗi ka ce wai shi ya hana ka ka samu. A'a, yanzu kana gani Malam Sharfaɗi, taimako yana nema ya zama matsala a ƙasar nan. Masu kuɗi tsoron taimakon talaka suke, saboda talakan suna musu wasu abubuwan wanda ba sa so. Kuma ni na yi analysis ina na gano mutum biyu ne matsalar Najeriya, da munafukai da kuma 'yan sihiri, saboda su suke zuwa suna gaya mutane ƙarya da gaskiya, suna kwara kan al'umma. Ya kamata lokaci ne yanzu na faɗan gaskiya, lokaci ne da ya kamata mutane su gane gaskiya. Duk inda aka yi ba daidai ba, jihar Kano jiha ce ta cibiyar kasuwanci. In aka ruguza jihar Kano, gaba ɗaya arewa aka ruguza. Shi yasa gabaki ɗaya wannan matsalar ta jihar Kano ta kara da Najeriya. Ko ina ka shiga lungu da sako maganar wannan abin ake yi. Saboda yanzu babu wasu baki, duk ƙasar, duk garin da kaga ya ci gaba da baki ya ci gaba. Yau in aka ce baki ba sa shigowa jihar Kano, Kano tsayawa za ta yi cak, ba wani kasuwanci da zai motsa. An kassara mutanen Kano ko ba a kassara su ba? So saboda haka mu ba za mu yadda a kassara Kano da mu ba, ba za kuma mu yadda a kassara kowa da mu ba. Mu ba ma kowa hasada. Gawuna kuma da yardar Allah da sanata AA Zaura, yanzu ka ɗauki sanata AA Zaura a jihar Kano, ba a taɓa ɗan siyasa wanda ya taimaki bayan Allah ya taimaki al'umma ba. Hatta 'yan adawan, ni ina da sanayya AA Zaura, na gani a gabana har kwangila ya sha ɗauka ya ba su su mai aiki. Amma da ƙiyayya ta tashi ta siyasa, yanda ake amfani da harkar siyasa a jihar Kano ana lalata mutum mai daraja, aka zo aka ƙagawa aka yi wa AA Zaura sharrin ɗan damfara ne, dan dai a sa mutane su ƙi shi, dan a sa mutane su tsane shi. So da yarda Allah ina daɗa kiran jama'ar jihar Kano su gane siyasa ba hauka ba ce. Ya kamata su gane menene siyasa. Yau a ce AA Zaura bai taɓa riƙe wani mukami na siyasa ba, baka isa ka zo ka ce ga kuɗin da ya sata ba. Kuma idan Allah ya tashe ka ranar gobe kiyama ya ce nuna min inda AA Zaura ya saci kuɗin wani, baka da shaida, baka da hujja. Inda AA Zaura ba mutumin kirki ba ne, ba yanda za a yi ya zo ya dinga taimakon addini a jihar Kano, ya dinga taimakon bayan Allah. A zo a ɓata mai siyasa a ce wai ɗan 419 ne, saboda wata buƙata ta siyasa ana ɓata mutane masu mutunci. Duk duniya ba wanda baya saban Ubangiji, ba wanda baya yi ma Allah laifi. Kuma Allah da kansa ya ce idan ka min laifi, in ka nemi in yafe ma, zan yafe maka. Amma a Kwankwasiya ba a yafiya. A Kwankwasiya sun ɗauki duniya duk kawai kamar sun zo kiyayya da jama'a ne. Yawwa, wannan fita da ne na koma ɓangaren Gawuna da mai girma sanata AA Zaura, kada mutane su kalubalance ni su ce ai na yi butulci. A siyasa ba a butulci. Ni koyi ne da mai girma jagora injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, saboda shi ne ɗan siyasan da PDP ba abin da ba ta Kwankwaso ba. A PDP ya zama gwamnan jihar Kano har sau biyu, a PDP aka yi mai defense minister, a PDP aka ba shi ambassador, a PDP ya zo ya dawo ya bar PDP ya dawo APC. Da ya dawo APC aka yi mai sanata, ya zo ya bar APC ya koma PDP sa. Daga baya kuma ya zo ya ƙirƙiri ƙungiyar NNPP. Saboda haka ni koyi ne da shi, mu dama 'ya'yansa ne, saboda haka koyi muka yi da shi.